عباد الله أن اليوم الأفضل من أيام العيد هو يوم النحر، كما يقول العلماء: أيام العيد أربعة: يوم العيد أو هو يوم النحر، ثم 3 أيام بعده. ففي ذلك اليوم، يعني اليوم العاشر، يقوم المسلمون بذبح الأضحية التي هي مشروعة من القرآن عند قوله تعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أما من السنة فيقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من وجد سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. عباد الله، اعلموا أن وقت الذبح يدخل بعد طلوع شمس اليوم العاشر من ذي الحجة، وذلك بعد دخول وقت صلاة الضحى، وينتهي بغروب شمس اليوم الثالث من أيام التشريق. وهناك بعض الشروط التي ينبغي أن تتوفر فيما يذبحه الناس. يقول العلماء كما جاء في القرآن الكريم أن تكون الذبيحة من بهيمة الأنعام، وهي الإبل والبقر والمعز والضأن. ومن ذبح طيرا مثلا فإن أضحيته لا تصح، وعليها أن تبلغ السن المقدر لكل منها. يقول العلماء: الضأن ما أوفى 6 أشهر، والمعز ما أوفى سنة واحدة، والبقر ما أوفى سنتين، والإبل ما أوفى 4 سنوات. اعلموا عباد الله أن الإبل واحدة تكفي عن 10، وأما الضأن والمعزة فواحدة تكفى عن الرجل وأهله. يجوز للمضحي الأكل من أضحيته كلها أو بعضها، أو التصدق بها كلها أو بعضها، أو إهدائها كلها أو بعضها، لكن لا يجوز بيعه أو أجرة للجزار. فعلينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى ونقوم بكل العبادات في الأيام التي نواجهها، وهي أيام العيد، وحتى ننال الأجر العظيم من الله سبحانه وتعالى. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم، إنه كان للأوابين غفارا. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله عز وجل، وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة أدخرها ليوم الحساب، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta mana idi don ya nuna mana cikan azumi da muka yi ko kuma cikan ayyukan hajji. A idi ƙarami, Allah ya shar'anta mana mu yi idi don a nuna cewa lokacin azumi ya ƙare. Kamar yadda Allah ya ce, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Idi babba Allah ya shar'anta mana ne don ya nuna aikin hajji ya ƙare. Kamar yadda ya faɗa yana cewa, fa'iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. To wa'annan su ne dalilai mafi girma wanda Allah maɗaukacin sarki ya sa ya shar'anta mana wa'annan idika guda biyu. Mu sani cewa kamar yadda wa'annan ayoyi da suka zo da suka yi magana akan in an gama azumi a yi idi, idan an gama aikin hajji a yi idi, za mu ga cewa dukkaninsu suna ɗauke ne da wasu manya-manyan umarni, wato su ne na girmama Allah, na ambaton Allah, wato su ne kamar kabarbari Da muka yi magana a wancan Juma'a da ta wuce, mun faɗi cewa wa'annan kabarbarin sun kasu kashi biyu ne. Akwai kabarbari mutlaka, akwai kabarbari muƙayyada. Mutlaka ita ce wanda muka fara yi tun daga 1 ga wata, da muka yi bayani cewa a kowane irin hali ka sami kanka, yana da kyau ka ci gaba da yin wa'annan kabarbarin, ka ci gaba da girmama Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Wanda har muka ga wasu sahabbai sun tashi da wannan aikin, har kasuwa suke zuwa a wa'annan kwanaki masu tsarki suna yin wa'annan kabarbari. Wannan kabarbari mutlaka kenan, wanda a yau hankalinmu ya tattara ne za mu yi magana akan wasu nau'i na kabarbarin da muna gab da fuskantansu. Su ne kabarbari wanda ake kiransu muƙayyada, wanda an ƙayyada maka lokacin da za ka yi su. Su ne wanda za a fara insha Allah ranar sallah tata har zuwa kwana 3 ko kwana 2 na ayyamu tashriq. Imma ranar sallah ka yi da kuma kwanaki 2 bayan ranar sallah, ko ranar sallah da kwanaki 3 bayan sallah. Wa'annan su ne takbirat muƙayyada, an ƙayyada maka za ka rinƙa yin su ne kawai bayan sallah na farilla. Amma a wa'annan kwanaki ana so a kowane hali kana ciki ka ci gaba da yin wa'annan ambaton Allah maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa a cikin wa'annan kwanaki, musamman ranar Idi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin wasu ayyuka, ayyuka masu girma ƙwarai da gaske, ayyuka da suke nuna tsari na addinin Musulunci, wanda idan mutum ya yi wa'annan abubuwan, insha Allah zai samu ladan shi a wajen Allah maɗaukakin sarki. Abu na farko, mu sani cewa Annabi, tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi, ya kasance yana sabonta hanya da ya je Idi. Idan ya je Idi ta wannan hanyar ne, in zai dawo sai ya canja hanya. Malamai sun fitar da fiƙu ƙarƙashin wannan, sun ce ai yana yin haka ne don ya yi sallama wa mutane da suna kan hanya, kowa ya samu sallaman shi don ya rabauta da sallaman Annabi. Wasu suka ce ai Annabi yana yin haka ne don ya nuna wata alama na Musulunci, wanda ba musulmai ba su gane cewa lallai yau ana wani abu na musulmai. Idan ka bi wannan hanyar, wasu wanda ba musulmai ba sun ganka, kaga in ka zo ka canja wani hanya, wasu mutane daban za su sake ganka. Idan suka ga dandazon al'umma a wannan hanya, watakila hanyar can wajen tafiya ba ga dandazo ba, idan an tashi bin wani wuri sai ka ga an sake bin, an ga mutane sun sake cika. Kuma wannan yana daga cikin taqawa, saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa yana cewa: "Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Ya ku ‘yan uwana, ya kamata mu sani a wa'annan kwanakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarce mu da mu kyautata wa iyalanmu, mu kyautata wa iyalanmu ƙwarai da gaske. Idan kana da halin yin layya, ka yi ƙoƙari ka yi layya don iyalanka su ɗanɗane wani abu mai daɗi a gidanka. Mu yawanta yin sadaka a wa'annan kwanaki na sallah, daga ranar sallah har zuwa ayyamu tashrik, mu yi ƙoƙari muna yin sadaka. Ko da kai marowaci ne, ka yi ƙoƙari a wannan kwanakin kar ka yi rowa, ka yi ƙoƙari ka taimaka ma iyalanka, sai kuma ka ji tsoron Allah bayan sallah ka daina rowa. ‘Yan uwa, mu sani cewa ranar Idi shine rana na yanka, wanda musulmai duk masu hali suna yankan dabbobinsu, saboda sun samu aya daga Alƙur'ani wanda ya umarci akan haka. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Fasalli li rabbika wanhar." Kayi ibada, kayi sallah wato na Idi don Ubangijinka, kayi wannan sallan don Allah. Wanhar, sa'an nan bayan ka idar da sallan nan, ka je ka yanka, ka yanka dabbarka ta layya, shi ma don Allah. Kaga wannan ayan za mu ciro hukunci mai girma, wato muhimmancin ikhlasi. Idan za ka yi wannan yankan, ka yi saboda Allah, kada ka yi don ka burge mutane, kada ka yi don a ce wane ya yanka katuwar dabba, kar ka yi don a ce wane mai arziki ne, ai bai taɓa barin layya ba, saboda duk wannan ba zai amfane ka a gun Allah ba. Abin da zai amfane ka shine tsoron Allah, kamar yadda Allah ya bayyana mana ƙarara cikin Alƙur'ani cewa wannan nama da za mu yanka, duk girman shi da duk wani yawan jini da za a samu na layyan, na abin yanka da za ka yi, to lallai ba zai amfane ka ba, ba zai burge Allah ba, ba zai riski Allah ba, ballantana Allah ya baka lada, matuƙar ba ka yi saboda Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce: "Fasalli li rabbika wanhar", ai wanhar li rabbika, shi ma yankan ka yi saboda Ubangijinka. Allah yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Don haka idan za mu yanka, mu yi saboda Allah. Yan uwa, muhimmancin layya da za mu gani a cikin sunna, a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam har cewa yake yi, duk wanda yana da hali, yauwa, saboda sai kana da hali ana son kai wannan. Annabi yana cewa duk wanda yana da halin yin layya amma sai bai yi ba, to kada ya kuskura ya zo masallacinmu, kada ya kuskura ya zo filin idi, ya yi zaman shi a gida ma ya fi mishi. Kaga wannan tsoratarwa ne, duk irin lada da gafara da ake samu a filin idi da garabasan da ake samu, amma Annabi yana ja mana kasheji cewa in ka san kana da halin yin wannan ibada amma ka ƙi yi, to gara ma ka yi zaman ka a gida kawai, kada ka zo filin idin ma, duk irin gafara da ɗaukaka da za ka samu a wannan filin. Don haka samari, ina kira da kaina da mu, wasu zai ce wai sai ya yi aure tukun zai yi layya, kuma yana da arziki sosai. Kaga wannan naƙasu ne. Kana da hali, ka yi ƙoƙari ka yi wannan layya ɗin. Shekara shekara so ɗaya za ka yi, kuma dabbobin hawa-hawa ne, ba sai ka sai katuwa wanda za ka burge mutane ba. In kana da halin sai katuwan ka sai, idan baka da hali ka sai daidai daidai. Yan uwa musulmi, wannan layya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni cewa mu tsaya mu yi shi, akwai lokacin shi. Ba ko yaushe kawai za ka kama dabban ka yanka ba, ba yau kawai za ka tashi ka yanka dabba, ko gobe ko jibi ba, ko a ranar sallah da safe kawai ka tashi ka yanka ba. Malamai sun ce lokacin yankan nan ya zamanto bayan fitowar rana, wato lokacin da sallan duha ya shiga. Sa'an nan zai ƙare ne lokacin layya idan rana ya faɗi, wato rana na uku daga ranan yayyani, ranan cin nama, wato ranan sallah. Idan an yi sallah yau, kwana ɗaya, biyu, na uku, wa'annan su ne ayyamut tashrik. A kwanaki ukun nan lokacin da layya zai ƙare kenan. Rana na ukun ɗin, idan rana na faɗi kawai an shiga magariba, to shikenan lokacin layya ya gushe. Amma wanda ya fi falala shine ranan sallah, idan rana ya fito, lokacin duha ya shiga, ka je masallaci, imam ya yanka nashi, kana dawo gida, kai ma dan uwa sai ka yi ƙoƙari ka yanka. Idan baka samu dama ba, washe garin sallah ne Allah ya hore maka, a ranar sallah wani ya zo ya baka goron sallah, ka je ka sai layya sai ka yanka washe gari. Idan baka samu ranan ba, kwana na biyu ka yanka. In baka samu ba, kwana na uku sai ka yanka. Akwai sharruɗa da malamai sun laƙaya ga wa'annan abun da za ka yanka. Dole ne sai ya kasance daga cikin dabbobi na ni'ima. Dabbobi na ni'ima su ne muna da tumaki, muna da tumakai. A tumakai ɗin nan, kamar ka ce kana da rago da tunkiya kenan. Muna da awakai, awakai kana da akuya da bunsuru. Sa'an nan muna da shanu, a shanu kana da sa da saniya. Sa'an nan muna da rakuma, kana da rakumi da taguwa. To dole ne ka yi layya da dangin irin wa'annan abubuwan. Duk wanda ya je ya yi layya da kaza ko ya yi layya da tsuntsu, akwai shekarun baya wani yaro mun gan shi yana layya da kaza ko tsuntsu ne, ana nuna shi wai wani sabon malami, young sheikh ana ce ko waye sunan shi. Kaga wannan layya ba ta yi ba. Ba a layya da tsuntsu, ba a layya da kaza. Dole ne sai ka yi da wa'annan dabbobi na ni'ima, kamar yadda Allah ya bayani a cikin Suratul An'am: thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, qul az-zakarayn harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unsayayn, nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin, wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Kowanne daga cikin su zaka ga bibbiyu ne, da namijin su da kuma na macen su. Sa'annan ana son kai ƙoƙari kai da lafiyayyar dabba wanda ba ta da naƙasu, ba makauniya ba, ba gurguwa wanda gurguntakanta ya bayyana ba, ba wanda halshenta ya ɗiba ɗaya bisa uku ya fi ya yi girma haka ba, ba wanda hancinta a fice ba. Ga abubuwa dai da yawa ya kamata layyan ta zamanto abin yankan nan mubarra'atan min al'uyub, ba ta da kowata aibi, salima, ya zamanto ba ta da matsala. To irin wa'annan ake son ka yi layya da su. Sa'an nan malamai sun ce mana idan ka ɗauke tumakai ne da awakai za ka yi layya da su, to guda ɗaya ya ishe mutum da shi da iyalansa. Idan ka ɗauki rakuma, wato rakumi da taguwa, to guda ɗaya ya ishe ku, ku guda 10 ku haɗu a kai ku yi layya. Idan ka ɗauki saniya, malamai sun ce guda ɗaya ya ishe ku, ku haɗu ku bakwai Ku haɗa kuɗi ku sai saniya, sai ku yi layya, kuma layyanku ta yi. ‘Yan uwa Musulmi, mu sani cewa wannan layyan, don ka san alfarman addinin Musulunci, ka sai akuyanka ko ragonka 200,000, 300,000, to addini ya baka dama irin ka iya cin wannan layyan naka gaba ɗaya. Ka zauna ka ci gaba ɗaya. Addini ya baka dama ka iya sadaka da shi gaba ɗaya, ya baka dama ka iya kyautar da shi gaba ɗaya, ya baka dama kuma ka iya raba kashi uku, wanda shi ya fi kyau. Ka raba shi kashi uku, idan ka ci ɗaya, ka ba da kyautan ɗaya, sa'an nan kuma ka yi sadaka da guda ɗaya ɗin. Wannan shine abin da ya kamata mu ɗan tunatar da kanmu a wannan rana. Muna addu'a Allah ya nuna mana wannan rana lafiya, kuma Allah ya hore ma kowa daman yin wannan layya. Duk wanda bai samu yi wannan shekaran ba, Allah ya hore mishi wani shekara saboda ya samu lada. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به نفسه، قال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا صالح الأعمال إنك أنت السميع الدعاء، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. قوموا للصلاة قانتين، أثابكم الله.